Sunana Bawa Gana Bakau, ni 'yar Mafa ce. Akwai kuma suna camp da ake ce Muna IDP camp. A nan na zauna na yi shekara 3 a ciki. Rana ɗaya kawai mutanen UN Women suka tafi, su suka ɗibe mu, suka kai mu UN, aka yi mana training na gumin shinkafa na kwana 3. Suka sake mana test, to sai na ci, na zo number 1. To muka yi na Mafa, aka yi muka yi grouping kamar mu 30, aka ba mu certificate namu, aka buɗe mana account, aka sa mana kuɗi. Ni ne president nasu. Mun cire kuɗi, daga cire wanda muka yi, muka je muka saya shinkafa, an ba mu injin, muka zo muka yi gumin shinkafan mu, muna sayarwa. Da muka samu riba yanzu, mu da kanmu muka nema kuɗi, muka tara asusu ma, muka saya buhu, muka saya injin na ɗinkin buhu ɗin, muka ɗinka, muka sayarwa. Mu 30 ne a cooperative namu yanzu haka registry. Kuma ba mu zauna nan ba, yanzu haka mutane Mafa mun canju, UN suka empowering namu.
The Ministry of Women Affairs, with collaboration with the UN Women and funding from Japan government, we have a project of building resilience of conflict affected women and girls in the Lake Chad. So this project consists of three components. The first component is the rehabilitation of empowerment hub. The second one is the construction of storage facility for women group in Gashua. The second component is on prevention of gender-based violence against women and girls and even boys.
The funding of Japan is becoming like a visible funding. It means a fund that has a visibility that we can even plan and think, okay, this year the fund is going to come. This funding has been very, very important for us because it has enabled us to position ourselves within the UN country team. This funding of Japan has helped us to advance our core mandates. As you know, we have the mandate of coordination. It has enabled us to provide technical support in terms of gender analysis, in terms of gender mainstreaming within the humanitarian response. And it has also helped in changing the lives of over 20,000 women and girls, the UN country team.
The step forward by UN Women to be able to boost gender issues, gender considerations, integrated very well into the HRP, has largely been funded by Japan.
Over the time, UN Women has particularly provided training to humanitarian actors in humanitarian action to guide implementation of programs. The project also have supported to create mechanisms or systems as well as policy to address gender-based violence. Particularly, we have done activities around male engagement, which is He for She, having men work as agents of change in addressing gender-based violence in the three states.
If it were not for Japanese funding, we could not have the gender experts that are seated there and providing capacity support to the different humanitarian actors. So that has also increased the visibility of UN Women within the humanitarian space.
The government of Japan believed that gender equality and women's empowerment bring great vitality to the world. Therefore, the government of Japan attaches great importance to strengthening cooperation with UN Women. In addition, Japan has actively promoted gender equality and women's empowerment to date by supporting women entrepreneurs in developing countries and hosting the International Women's Conference named World Assembly for Women, WAW. While I was in Tanzania, I became involved with the issue of women and domestic water. Many Tanzanian women and girls carry the water they need for daily life back and forth. I was shocked at the weight of the 20 liters of water they were carrying. I tried to put the container full of water on my head. However, I couldn't do it alone. This situation exists not only in Tanzania, but also in Nigeria and many other countries. We must abandon stereotype that women have to work in certain professions because they are women, or That they have to play this role because they are women. I am a diplomat, but also an IT specialist. Currently, data shows that the ratio of men to women IT engineer is 8 to 2. Although it is overwhelmingly a male-dominated profession, I believe that women have the talent as well to be successful as IT engineers. The Women Empowerment Hub established under this project is designed to strengthen the resilience of women in the Northeast and help them participate in peace building and reconstruction processes. I was very happy to hear that at least 500 women a year will be served second chance education and employment training by this hub. I am particularly interested in the IT training available at the hub and happy seeing these conflict-affected young girls already receiving IT training at the hub. I look forward to seeing many more women IT engineers coming out of the Northeast in the future.
Farkon hijira na da aka shiga mana garin ma bakin Chadi. Muna zaman zaman mu, aka shiga aka same mu, aka tashe mu, muka ci gudu, muka fito, muka zo Monguno. Kuma a cikin Monguno gari da ya ɓace, muka sake hijira zuwa Maiduguri. Muka shigo Almiskin Camp, aka zo muka samu guri muka zanna a nan. Muna cikin Almiskin Camp, ƙungiyar Women suka taimaka mana, suka ɗauki sunayenmu, suka kira mu, suka kai mu, suka koya mana training. Muna zuwa da masu training kiwo, yadda za a ci mu kaji muke zuba mu zuba shaka a gida. Ba mu san yadda ake yin sabulu ba. Suka koya mana yadda za a yi sabulu, aka koya mana yadda za a yi ɗinkin keke da su injin markaɗe da kayan sana'a. Alhamdulillah, har su Basilin da muka zo muka koyi wannan sana'a, mun ji daɗin shi. Don yanzu haka ina zama ina magana, ina yin Basilin, ina yin Colgate, saburo, duk ina haɗawa a hannuna. Sannan a cikin wannan ƙungiyar tamu, ni da wanda ya koya min, ni ma na zo na koya a wani ƙungiya a cikin Kafireto namu din. Kuma a ƙungiyar women din da duka suke so ma wanda aka koya mana sana'a. Na ji daɗin sa, yadda ƙarfin gwiwan da na ji daɗin sa, da duk abin da aka zo aka baka kuɗi, aka baka duk yawan kuɗi, kuɗi zai zama gari. Amma training da aka mun na riƙe a kwakwalwan kaina, ba zai zama gari ba. Ina nan ina jin daɗin shi. Yanzu haka yadda na ji daɗin shi, ina kiran mata 'yan uwana mu samu ƙarfin gwiwa akan wannan, mu haɗa ƙungiyar mu, mu ma a san da ƙungiyar mu daga Almiskin Camp, ƙungiya kaza ce na sabulu na women da Almiskin Camp a rubuce akai. Za mu ji daɗi ko ina aka ji an san women sun koya mana sana'a cikin Almiskin Camp. Kuma wannan sana'a da aka koya mani ina fariya da shi. Ko gobe ba mutuwa ba, in na koma ƙauye na, ina ga ina son je in samu nima in ƙarfafa wannan gwiwan sabulu, Basilin, sabulu, ɗan kaya haka nima in haɗa ɗin yanda na san ƙarfin gwiwa na in yi shi, yanda za a ce kai wani ƙauye ma daga wajen Tumbun Nama a ce ya ku je gari kaza Grade, akwai wanda take sai da wannan kayan ciki, ba sai ka shiga ga Monguno ko Daban Masara saya ba. Sai in ji daɗin shi a ce kamfanin waye aka yi, kamfanin Aisha Usman Women ne a kuma koya musu wannan training Almiskin Camp. Wannan kuma na fargaban wannan, ina ƙarfafa gwiwa, kuma ina son ƙarfin gwiwan da wani sana'a ma, wani sana'a da ba mu san da shi ba ma, idan za a iya zuwa a koya min sana'an, ina ƙoƙari man je ko na daure dauren ɗaki ko na buga kafinta, ina ga ina fariyar cewa in je buga ne ba na gudu ja da baya, koya kuma mata yan uwana, saboda nema ne ba sata ba ne.
Sunana Fatima Hamza Muhammad, daga makarantar Government Day Junior Secondary School, Arkime Potiskum, Yobe State. Mun ji daɗi a kawo mana kwamfuta a makarantar mu, yana taimaka mana wajen ayyuka, kuma a nan gaba mun gama secondary school da shi za mu rubuta JAMB, ba zai ba mu wahala wajen rubuta shi ba.
When I come to this school, I meet computers. Then we have two center for computer. Our students, they study computer essay, not practical. But now, at least we have achievement on it because we start train them practically. When they teach them in the class, they come to the computer center and start using practical. Not only that the time that they went to write the JAMB, they continue and go and starting learning the computer. But now at least they have the knowledge and they have the idea on it. So it brings good achievement to our schools. We impress on what they did for us. Then it will continue.
To make the students to achieve what they want, and it will become a proud for us. So we are happy. We are thankful UN Women and government of Japan.
Kuma yana da matuƙar amfani a rayuwar ɗan adam da ya kasance ya iya abubuwa da dama. Ba ma ya ta hanyar kwamfuta ba, kuma shi kwamfuta yanzu zamani ya zo da komai yanzu sai da shi ma ake amfani ta wajen yaɗa abubuwa da sauransu. Ina so in zama lauya saboda na kare duk wanda aka ci mai zarafi ko kuma 'yancin shi don ƙwato mishi ta hanya da ya dace. Kuma muna godiya ga UN Women da gwamnatin Japan da suka kawo mana wannan tallafi a makarantar.
Muna cikin tafiya dai, sai kuma ga Allah ya kawo mana wani tallafi ta wurin yin wani mu wanda ake kiransu UN Women. Suka kawo wannan tallafi ta ƙarƙashin wani ƙungiya da ake kira shi Search for Common Ground. A ta wannan lokaci muka sami koyaswa ta aiki daban-daban na hannu, ta kasuwanci. A wadansu mu sun koya ɗinki, wadansu mu sun koya su throw pillow, wadansu mu sun koya kiwo, wadansu mu sun koya soya gyaɗa, wadansu sun koya ɗinka hula, wadansu kuma suka koya yin suweta da makamancinsu da yawa. A wancan lokaci gaskiya an inganta rayuwarmu. A wancan lokaci mun samu canji. A wancan lokaci fiskokinmu sun fara dawo iri na da, domin a wancan lokaci fiskokinmu ɗin sun ɓata, amma da muka samu wani tallafi fiskokinmu sun dawo. Aka koya mana yadda za mu yi tafiya da ababen da muka koya ta kasuwanci, ta ɗinki da wasu kamancin haka dai. Wadansu mu aka koya mana yadda za mu yi tafiya da kasuwanci ɗin. Bayan da muka koya, an koya mana yadda za mu yi tafiyar da shi, kuma aka koya mana yadda za mu yi haɗin kai, yadda za mu yi zamantakewa da junanmu, especially mata, domin gida ya kasance a ƙarƙashin mata ne. Mu Usmanti Women, a lokacin da muka samu wannan tallafi, an encouraging namu mu yi cooperative society. That is, a cikin kasuwancin da muke yi, ya kamata mu ɗan cire wani abu mu aje kamar asusu domin ya yi girma. To mu mun zo mun yi la'akari da wannan. Gaskiya mun zo mun fara yin asusu ɗin. Mun samu mai rubuta kuɗin da mai aje kuɗin. A cikin wannan asusu, inda 'yar mu ta kasa, za mu je mu ɗauke abu domin mu tallafa mata ta ci gaba da kasuwancinta. A cikin yau da kullum, wani lokaci kasuwa yakan sauka. A cikin wannan asusu ɗin muna taimaka ma juna.
Har ga Allah, a baya dai rayuwata ba haka take ba. Rayuwata da take a baya, ba na son shiga cikin mutane a yi fira da ni, ko kuma irin in zauna ana taɗi da ni, duk wannan ba na yi. So amma da na samu wani horo daga cikin community nan, sai na gane hakan ba abu bane mai amfani. Shiga cikin al'umma shine abu mai amfani game da ni. To shine na ce to ni ma kamar yadda na samu horo aka faɗakar da ni abubuwa masu amfani, ni ma da nake shiga cikin mutane sai nake faɗakar da mutane abubuwa masu amfani wanda ni ma na koya. Eh to, kamar irin cin zarafin jinsi hakan nan, kamar mutum ya nuna ƙabilancin yare ko ƙabilancin ke mace ne ni namiji ne, ya ce zai ci zarafi akan wannan. To akan wannan ma an horar da ni, ina faɗakar da mutane, saboda wanda yake wannan abun ma in ka faɗa mai, shi ma in ya tsaya ya nutsu ya gane abun gaskiya ne, zai gyara, kuma shi ma zai faɗa wani, wani ma zai amfani da shi.
I want to seize this opportunity to thank the government of Nigeria, because without their support, we will not be able to achieve the results that we achieved. They have been giving us multiform support. I would also seize this opportunity to thank the government of Japan. The funding of Japan is becoming like a visible funding. It means a fund that has a visibility that we can even plan and think, okay, maybe this year the fund is going to come. This funding has been very, very important for us because it has enabled us to position ourselves within the UN system and within the UN country team.
Matan Usmanti Women, ina so nuna mu ta matuka ga UN Women da gwamnatin Japan.
Wanda suka bamu wannan tallafi wanda muke morewa har yau. Ina ce musu mun gode, mata.